Wa barakatuhu masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barkan kowa da warhaka. Da kuma wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Sharhin Dambe, shirin da kan zaƙulo muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai a kansu. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu zagi ko cin mutunci ko kuma ɓata ma wani suna. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chad da Libya da Algeria da Morocco, wato da Sierra Leone da Senegal, har zuwa Ghana da kuma wato Cote d'Ivoire, daga Saudi Arabia, Belgium, haɗaɗɗar Daular Larabawa, Kuwait, Oman da sauran duk inda ake kallon mu kuma ake ganin mu. Muna yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato a duk inda kuke kuma a inda kuke ganin wannan shiri. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu wanda suke aikowa da tambaya da masu yin gyara da masu ba da shawarwari, haka zalika da masu yin ƙalubale har masu yin zagi. Muna yi muku barka da wannan lokaci. Idan mun duba kuma manya-manyan masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, muna yi musu fatan alkhairi kamar wato Nafi'u Dogon Dila Gusau da Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada da Alhaji Sa'idu na Maiduguri da Alhaji Hali Custom, wato da Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu Alkasim da shi da Bashir Mai Gona da kuma Baban Gida Baka So a Saba a Bari Sokoto da Alhaji Aminu Fansi. Gunhar Dangara akwai Alhaji wato Sanusi Coach na Gunhar Dangara da kuma Tudu, shahararren tsohon dan wasan nan na damben gargajiya wanda ya nashi lokaci sosai, wato Buba Kiski, da kuma wato Bello Mai Jaki. Haka zalika a mutanen Kano gaba ɗaya da yare da manya, kowa da kowa muna masa fata alkhairi. Mutanen Katsina gaba ɗaya muna musu fata alkhairi saboda suna bibiyar mu a cikin wannan shiri kuma suna mana fata alkhairi. Tare da ni akwai wato abokin aiki na wanda muka saba gabatar da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kowa na cikin koshin lafiya.
Kuna kallon wannan shiri ne a tashar mu ta Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa, da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Shamsu, jiya wato ka ce akwai wasu sunaye ko in ce bayanai da kan dan manta wanda aka tuna maka kake so ka yi abin nan dangane da kan maganar Bahagon Ramadan. Kafin mu je maganar mu ta gaba, wani gyara ne kake so ka yi?
A ƙari ne cikin waɗanda shi Bahagon Ramadan ya rige, akwai Alkasim jiya wanda ya kira ni ya tuna ma. Shine teron yayan Talasa cewa Bahagon Ramadan shi kan ya mai kisa biyu. Na to lalle shine ya karo mu.
To tero ne kawai ya tuna maka da shi.
Insha Allah tero ne.
To, muna godiya ƙwarai Alkasim, mu haka muke so idan ka ga mutum ya yi manya wata mantuwa to sai ka kira ka tuna mana tunda mu ya adam nake a
Wato tuna mana mun zo na za mu ta
Kuma insha Allah mun ka zo nan za mu waɗi. Kama su shugaban yan comment section masu zagi kama Ahmad Makiyar, shi ma muna yi masa fatan alkhairi, ya cika ni da surutu ba mu ganin sai. Shamsu.
Na'am.
Akwai wasu mutum biyu da nake so mai magana da su kafin mu je mu dawo ɓangaren matasa.
Na'am.
Idan aka ce Garkuwar Kurma ɓangaren Gurmaɗa, aka ce Bahagon Ali Kansila, a su wa'annan musamman Garkuwar Kurma yana yi da manya, yana yi da ƙanana. Shin Garkuwar Kurma cikin manya yake ko har yanzu layin matasa ake sa Garkuwar Kurma?
To, Garkuwar kuma akwai wasu abubuwa waɗanda dole dole ƙasashe layin manya manyan dambe. A duba da waɗanda yake dambe da su. Wanda kuma ni yana daga cikin ma'aunin da nake auna wa'anyan mutum hukunci wanda kamar waɗanda na san yana dambe da su misali, kaya kama akwai Musan Gelange.
Yawa
Musa Ali Kanan Bello. Yana dambe da Alasan.
Yana da Yana yi da Yana yi da Junior.
Yana dambe a ai kullum. Yana dambe da Junior Ramadan. Yana yi da kai daidai gwargwado kuma babban nan babu wanda bai yi da shi, har ma yana yi, ba zan manta ba, ya bige haɗan alin ba ta isakka.
Gaskiya ne.
Wannan gidan damben na Sokoto.
Sakwato. Wannan gaskiya ne.
To ya bige su a wutan Kudawa. Ba hagon biyu babba babba. Ya yi ma yar magi kisa biyu. Wanda dole dole ka sanya cikin manya shi da gaskiya ga
To Garkuwar Kurma cikin manya yake. Bari mu duba shekarar da ta gabata mu gani Garkuwar Kurma yayi, wanda mu san misali wani irin commendation za a ba Garkuwar Kurma. Mu fara daga nan Sokoto, kamar a ce ya yi daɗewa Sokoto kamar Bahagon Ramadan din da Bahagon Umar da muka yi magana su jiya.
Na'am, na'am.
Garkuwar Kurma ya yi dambe-dambe wato masu ƙayatarwa Sokoto, ya yi kashe-kashe, ya yi duro da sauransu.
Na'am.
Mu duba ga shekara. Garkuwar Kurma da ya buge wannan shekara?
To ka buje ko mu ɗauki Musa.
To yawa Musa Gelange kisa 3-1.
kisa Ya yi ma Bahagon Ramadan kisa biyu.
Yawa Bahagon Ramadan kisa.
Ya yi Bahagon Sha Aiki.
Yawa Bahagon Sha Aiki kisa biyu.
Kisa biyu.
Uku. Don ya isko shi Bini, ina ga ya buge shi.
To uku kenan.
Uku ta.
Ya ma Bahagon Sha Aiki kisa uku. Ya buge Dogon Mamman.
Ya buge Dogon.
Ya buge Shagon Kosilaye.
Ya kashe Shagon Kosilaye kisa guda, wannan gaskiya ne.
Ba su kare ba ko kusa kuma ma ai. Ya don hada ya buge Shagon Modi.
Shagon Modi wancan shekara ne.
Ok, shiga wancan shekara ne ya buge a Shagon Modi. To ya buge Dogon Shashar.
Ya buge Dogon Shashar, wannan gaskiya ne.
Ya buge Bahagon Shagon Shago, ba sani ko ba na kisa ko ba da kisa nan ba.
Ba wannan shekara ba ne.
Ba wannan shekara mana. Inda bai shiga ciki har ya je ya samu To ba bai ba sa shi a cikin layin kisa ba.
Ba kisa ba ne. Wannan ba Ma dai Ba kisa ba ne.
Na'am. To
Bai kashe Bahagon Shagon Shago ba. Nan
Ya to ai tun da dai ba kisa ne bayan gari.
Haka.
To
Sun yi dambe da Faisal?
Anya ɓangaren nan sai Faisal gaskiya.
Ba su yi dambe da Faisal ba.
Eh. Ba dai ba su kaɗai ne ba, lalle lalle ga ko kuma ba su kaɗai ne ba dai, kuma abin da ke issue akwai draw da yawa. Kaga kamar da ayi kullun insha Allah sun yi dambe ya kai biyar ko shidda. Kayataccen dambe ne. Ya yi dambe da Alasan. Ina ganin har Junior Ramadan ma ya dambe da shi ya kai so uku.
Gaskiya ne.
Cikin wannan shekara.
Gaskiya ne.
To yana da draw draw da yawa birjit a that time, kuma ina ji ya bigi. Okay, da yake gidan damben Sokoto ake magana. To.
A ai za mu tsallaka tun mun ka gama da Sokoto sai mu je kamar mu je Maraba. Ai ya je Maraba ya dambe wannan shekara.
Na'am.
Bai daɗe ba gaskiya, bai daɗe sosai ba. Ya je Ibadan, ya je Benin, ya je Ogere, kuma ya je Alaba.
Wato akwai wata bajanta da ya yi wata rana, ranar da nan wacce ranar da ya bige Bahagon Sha Aike, yayin da shi kuma Dogon Mamman yana gefe yana coaching ɗin Bahagon Sha Aike.
Mamman na can Yana coaching.
To ana kammalawa sai aka ce to tunda kake coaching ɗin shi, ka san yadda za a bige Garkuwar Kurma, zo ka yi dambe da shi. Sai ga shi ɗauka ɗaya kamar ya jaye bashi.
Wannan gaskiya.
Haka zalika daga ƙarshen nan ma Shagon Kosila sun yi ya kai sunan ma, inda ya bige Shagon Kosila ya shi ga shi kisa ne wanda ake kira kisa nahin ƙarfi ba wani abu ba. Sannan akwai dan bayan da ya da yawa wayanda da Shagon Kosila ya ba za a kira su kisa ba.
Gaskiya ne.
Amma dai wallahi tallahi an sha wuya iya wuya.
An sha wuya, an wahala. Wallahi an wahala.
Na san ya yi dambe so biyu da Autan Sani. Ɗaya ya yi draw, ɗaya kuma Autan Sani ya bige shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To a Sokoto kenan, bari mu je jihar Katsina. A Katsina ya buge Silaka Bahagon ɗan Najeriya.
Sosai. Ba ma da jama'a ne sosai ba ma ai.
Eh, ban sace ya ɗauka. To sai dai Shamaki ne ban sani ba, bai ya rama ta Shamaki ko bai rama ba?
A ban ga na Shamaki ba gaskiya.
Ta.
Na'am.
Ya je Ogere ko? Ya kashe Dogon Bahagon Sisko.
Ya bige Dogon Bahagon Sisko sosai.
A Ogere ko?
Na'am, sosai.
Bancin Dogon Bahagon Sisko akwai wanda ya kisa?
Autan Kudawa bai cikin su ko? Misali ko na Sokoto.
Da Autan Kudawa ba wannan shekara ba ne, wancan shekara ne. In kana tunawa wancan shekara ne.
Na'am.
Ya kashe na Jahila Bahago, shi ma na Jahila ya kasa. In ka tuna a cikin ma magana ba Dogon Bahagon Ziyara da muka yi, mun mai wata mantuwa, ya buge na Jahila kuma ya buge Abba Bahagon Abban da Bashirawa.
Shi Dogon Bahagon Ziyara kenan ko?
To shi kuma Garkuwar Kurma sun yi dambe da Bahagon Abba ko?
Eh, sun yi dambe da shi, amma ni dai sai ban inda ya kisa ba.
Damben bai kisa ba.
Kuma na ga nan ka sani na ga Bahagon Jamilu Mangina san ya bige shi, amma sani ba ya rama ko bai rama ba.
Ba Bai rama wannan ba gaskiya ba, don ba su sake yi na wurin ba. To.
Sunan Sokoto yanda suka bige shi ya kai Autan Sani ciki.
Eh, daga Autan Sanin gidan ɗan Kande.
Na'am.
Wasiƙar Balanga. Wasiƙar Balangada.
Eh, da Shagon na Dada.
Su ne sun ka kashe, sai a yi kullum Garkuwar Goje.
Eh, sosai, tabbas su ne wayannan.
Eh, shi a wannan shekara a nan Sokoto kisa huɗu aka yi mishi. A Marabayyan ya kuma Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi.
Bahagon wannan.
Bahagon Sani gidan ɗan Kande ya buge shi.
ɗan Kande ya bige shi sosai.
Sai kuma Eh, shi ne.
Bahagon Dogon Sani ko? Eh.
To sai kuma Shamakin, na ce Bahagon ba Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon Sanin gidan ɗan Kande, akwai wani bahago da ya kase kuwa. Silaka.
Ba Bahagon Ramadan ba kuma?
Eh, Silaka dai ne. Bahagon Ramadan kowa ya buge wani da shi da wani.
Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Eh, sosai. Ah, tabbas tabbas tabbas.
Eh, a Katsina Silaka ya buge shi ba kamata.
Eh, sosai.
Kuma Bahagon Sha'aiki ya buge shi a Katsina.
Katsina sosai, don ban gasa ma ne.
To waɗannan su ne ya kusan in ce dambe-damben da ya yi rashin nasara kan su shan.
Na.
To sai overall dai eh?
Tana wasiƙa ma ya buge shi.
Overall dai za a ce.
A yana Sokoto tun da aka yi wancan shekara aka buɗe gidan dambe har aka je wancan sallar azumi aka da babu wanda ya Sai kwatsam gashi wasiƙar Balangada, wanda shi ka shirye na shi ya haɗa Garkuwar Kurma ne kurma da ya haɗa kafa.
Babu wanda ya buge shi.
Wallahi aka kaɗe shi ga baki, ka san ka raina duka.
Eh, in ka rena duka.
Wallahi za ka faɗi wanda aike ka.
Kuma Bahagon biyu ba su yi
Ba su yi wannan shekara ba.
To ya dai dambe da Sakwara kuma babu kisa cikin wayan da ya yi dambe da su. Dambensa da Sakwara bai yi kisa ba. Ta sun yi dambe da Bahagon Autan Mamman ma a nan dai babu kisa shan su.
Dambe biyu suka yi nan.
Eh, nan
babu kisa sosai da shi na Bahagon Autan Mamman.
To bari mu je gaba ɗaya mu ce to Garko kuma a wannan shekara za a ce ya ci tuta.
Ya ci tuta.
A wannan shekara.
Sosai. Saboda kashe-kashen shi so ne da ya faɗo shi sosai kuma.
Eh, to sun yi ta dambe da Zazu ba kisa, amma dai Lawalin Ali Kanan Bello, eh, dambe guda ne.
Lawalin Alƙanan Bello ya buge shi.
Zazu ya buge shi wa gere, sorry.
Eh, Lawalin Alƙanan Bello ma ya buge shi a Argungu ba da jimawa ba.
Ali Kanan Bello ya buge shi.
To amma dai duk da haka dai lalle lalle kisoshin sun fi faɗo shi yawa sosai ma.
Wannan gaskiya ne.
Sosai.
A dawo dan dambe na biyu da za mu ɗauko shine Bahagon Ali Kansila, amma ƙarami. Saboda idan aka duba babba da ƙarami a wannan shekara, ƙaramin ya yi yawan dambe.
Ai ka ban magana ma yawan dambe wai. A wannan shekarar Bahagon Alkansila ƙarami ya fi Bahagon Alkansila babba. Kuma ni ina tausaya ma wannan Bahagon Alkansila babba wallahi.
Me yasa kake tausaya ma Bahagon Ali Kansila babba?
Ba da adalci ne ba. Kamar Bahagon Alkansila na ta faɗi. A ce wuri guda zaka zauna Bahagon Alkansila da darajar shi, ko kuma ka je ƙauye, akwai damben da na gani da Bahagon Alkansila ƙauye.
Nasara kan ji ko?
Eh, kamar wurin ma kamar ni anya ma ko gina akwai wurin nan da aka zagaye ma. Darajar shi ta wuce na. Wai ni ke dama shi ne dai wai. Allah subhanahu wata'ala ya ma duk abin da ake buƙata ga dambe. Ba wai wanda ke bayan fili wanda ke son ka ba ko wani abu. Maƙiyinka yana ya san cewa kana da dambe. Sannan uwa uba kuma cikin yan dambe kana daga cikin wayanda ake kirgowa gurmada. Kai shi ma kai ma ake fara kirgowa wanda duk wani matashi baka ji jin ya ce kaza ba. Amma Completely yanzu kamar babu Bahagon Alkansila.
Wanda kowa bai iya kama shi.
Kamar babu Bahagon Alkansila. Dan dambe ya zauna gidan dambe guda. Tsakanin da Allah akwai matsala. Idan shi yayi, wallahi bai maka shi adalci ba. Idan yi mai aka yi, ba a yi mai adalci ba. Bahagon Alkansila ya wuce dan damben da wallahi zai zauna wuri guda ko kuma ya je damben kawai yana yi. Kamata idan za a kirgo yan dambe yau, wallahi yana gaban su Dogon Dogo. Misali da jaruntaka da komai, wallahi yana gaban su. Amma ka diba shekarar nan da Bahagon Alkansila ƙarami ya kama da wuta.
Gaskiya ne.
Idan inda yake zama, abin da ke son ka fahimto, inda yake zama ba a cikin yan damben da ke mai ba. Su Garkuwar Dutse da kaga ya dambe da shi ba cikin jin daɗi ne ba zai dambe da shi ba. Bahagon Abba na Macarawa ɗin, Yar Magi an ga bai dambe da Bahagon Jamilu, to da wa zai yi? Da wa zai yi? In na cewa da wa zai yi, da wa zai yi yayi suna, da wa zai wanda darajar shi ta za ta ɗaukaka?
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya shekarar na yana ji surely ya bige ayi kullum Katsina sosai. Amma a lokacin me na ji wani ɗan jarida yana cewa, yana magana wai inda kaza ne, ayi haƙuri, inda kaza ne da wannan kisan sai ya zaga duniya, sannan da sai ya ƙara ɗaukaka shi. To okay, to ashe kenan kai kana da wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya kunsa ya ba Bahagon Alkansila babba, amma kuma ya samu dama sai gashi kuma damar yana wasa da ita. Wannan shine Bahagon Alkansila ƙarami. Jinjina da zan mai Aminu. Wannan yaron na daga cikin quality din shi bai yawan faɗuwa, bai yawan faɗuwa.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda kake zaka duba kai tunanin cewa Bahagon Alkansila ƙarami ai ya zai da wannan, wallahi tallahi bai sheke. Wayanda zaka aza akan Bahagon Alkansila ƙarami yanzu, ka je da over confidence din cewa dole dole suna iya bige shi, ba su da yawa. Shi ko yan aka ce an taka dambe, kowa yana iya bugewa. Idan nace kowa yana iya bugewa shine sometimes Bahagon Alkansila ƙarami da kowa ya zai yi da kowa. In baka misali, har Ali Kanan Bello, babban matsalar inda take, in kayi dubara ne, duba da cewa bai da tsayi sosai kuma ba karfa ne da yawa ɗin nan ba, ba mai cika wuri ne ba, ka hana shi kawo a jikinka. Amma ba da moment ɗin da hannun nan yana same ka, na rantsa da girman Allah, duk girman ka sai ka zube. An yi haka nan shi magana ta in ƙirga ma ai bai da ba ma magana. Sannan wannan yaron yana yin mutane nuna na kiso shi, wanda akwai lokacin da idan yana dambe har mamaki nake, saboda idan ka duba idan shi Tashin hankali za a gani.
Bai kyafta.
Bai kyautawa, abin da yake so ya samu sakan ɗaya ɗin da ke za a kyauta, wallahi wallahi sai ya ɗauke ka, sai an ɗauke ka nan wurin nan. Ya yi ma Fesal wani kisa nan garin wanda an yi tunanin Fesal sai ya koma wurin Allah, wurin mahalicci ne. Kuma zuwa yanzu nan Sokoto duk zuwan da yake dambe faɗuwa biyu ne Bahagon Alkansila gaba ɗaya a Sokoto.
Sokoto gaba ɗaya faɗuwa
Faɗuwa biyu ce. Sha'aban ya bige shi, sannan aka zo a watan Balangada ya bige shi.
Wannan
Banda su har yau babu wanda bige shi ana A nan Sokoto babu.
Sokoto dai kam. Haka ne.
Bai yawan faɗuwa kuma ko can Katsina ne. Kuma ya yi bige-bige don in duk wanda zaka jero, dan Allah ka duba wani kisa da yaron nan yamma mai ƙarfin tayi. Ka duba wani kisa da yamma abban ba hagon abban na Bacira.
Shin Sokoto ya kashe wani wata shekara? Kafin mu je wani gari ina inda muke da wani Kasa Sokoto.
sosai. A to ni guda ɗaya ne gaskiya nake iya sani ila ko biyu.
Ta.
Dan baba ne na ciki.
Ba wannan shekara ba.
Ba shekarar nan ce ba.
Ba wannan.
To akwai Bahagon ɗan Jamilu wanda ake kira Ewu.
Eh, wai lalle ya kashe Ewu.
To shine sai ya rage gaskiya Sokoto wannan shekara.
Da yake wannan shekara bai zama ba da ya taho wucewa.
Saboda duk ya Wucewa yake. Hanya ce kamar relative ne yake tsaya kawai Sokoto ya wuce.
Gaskiya ne.
Wanda kuka shiga can nan sun zo da shi da ita Bahagon Alkawoji ne. Suna nan kwanaki kaɗan kuma suka wuce, wanda ina ji in ma ya dambe ɗaya ne kai ya ma ya dambe wai.
Bai dambe ba can. Kuma ga dawowar da ya yi ina ganin bai yi dambe ba.
Bai ma yi dambe ba. Bai yi dambe ba. To amma dai can dai.
A Katsina. To Bahagon Ali Kansila ƙarami ya yi kashe-kashe Katsina. Don ban mancewa ya kashe Shamakin Bahagon 'yan sanda mugun kisa.
Sosai.
Ya kashe Bahagon Abban na Bacirawa. Ya kashe Bahagon Shagon Shago. Ya kashe ɗan Zakalkala Bahagon Dogo ɗan Zakalkala Dogon Jamus.
Dogon Jamus.
Waɗanda duk ya yi musu layi.
Wallahi mugun kisa kuma.
Mugun kisa ba. Kisan raba ne da yaro. To sai dai kashe-kashe ne suna da yawa shansu.
Suna da yawa iyaka. To zan dai jinjina mai gaskiya.
Ya kashe 'yar mage ba.
Ya bige yar mage, yar mage ya bige shi yana ji.
Kowa ya buge wani da shi da 'yar mage. To dai kisan da yawa 'yar mage sai da ya turbuɗe kai ne cikin ƙasa lokacin an yi ruwa an ɗauke.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ga shi 'yar mage yana dame guwa cikin laka. Bahagon Ali Kansila ne ya mishi wannan kisa.
Na'am. To To ai shi kanshi kuma wani abu da shi kanshi wani abu da yake da shi.
Akwai su da dama shan su ha.
Misali ko a cikin matasa kuma ba kowa ke tasowa ce ya kama ka dambe ba sai yanzu. Idan kana dambe gaban Bahagon Alkansila kar idan yana dambe gaban ka. To ina kyautata san in dai kai ba tsara shi ne ko ka ɗara shi ba, dole sai ya baka tsoro wallahi. Don kisan nan da yawa mai ƙarfin tayi ni abin nan da sai dai banye min kai. Sannan yaron nan ba a yanzu ne ba inda aka fito yana daga cikin wa'anda duk zayin ba Ramadan Garba Ramadan yana cikin wanda ya bige Ramadan kuma ya ba Ramadan fansa kai sunan bai rama ba.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya shi kan shi an jinjina mai kuma yanzu a ƙasa za mu iya cewa ma kai tsaye ya kai final damben mashin mai aiki da cikin rana na jihar Katsina wanda zai yi tsakanin Alasa ne da Junior Ramadan.
Ya kai. Junior Ramadan tsakanin su guda za ya.
To don haka wannan yaron shi an jinjina mai sosai ya jinjinawa.
To Shamsu, har yanzu muna nan cikin wannan shirin namu na wato sharhin dambe inda muke tattaunawa akan ƙwazon da 'yan dambe sun kai a shekarar da ta gabata kafin mu juyo kuma mu fara irin hasashe akan me zai faru a shekara mai zuwa. Har yanzu to muna nan cikin matasan dambe za mu koma. Kada ku manta masu buƙatar memory namu na waƙoƙin dambe da tsoffin dambe to duka kuma kuna iya tuntuɓar mu a lambobinmu na wayoyi da kuke gani masu son ɗan ana jihar ya zuwa ƙasa su musan ɗan bulbul bube wa kala ɗan inta baba Umaru Bagobiri a Barau na Dauran da dai duk sauran waɗannan makiɗa insha Allah kuna samun wurinmu da kuma irin damben su Alimura su Jafaru Kura su Mamman Raba Gardan Mati na Badiya. Insha Allah in kun tuntuɓe mu za ku samu wannan dambe-dambe. Shan su za mu dawo fagen matasa.
Na'am.
Jiya mun yi aje shirinmu ne bayan da muka kammala duba irin jarumtaka wadda shi Bahagon Umaru ya yi. So kuma za mu je ga jarumi na gaba. Wa kake ganin ya yi wani abin a zo a gani a bayan shi Bahagon Umaru, wa za ka ɗauko?
To idan aka ce abin a zo a gani, jimawa ne ake da magana ga ɗayan abu ko? To gaskiya gaskiya ni dai idan za ka yi magana shine idan aka ce abin a zo a gani wanda ya yi ta abubuwa da yawa kenan.
A wani shekarar da ta gabata wani
To ni dai ga ra'ayina Ni Ni dai a ra'ayina lalle lalle ba zai wuce wani matashin ɗan dambe da ake kira Bahagon 'yan sanda ba.
Wane ne na uku? Tunda mun kawo guda biyu. Bakin Bahago ke Ta.
Sosai. Sosai.
Shi mene ne bakin Bahago ya wanda za ka kawo shi haka ce?
Wannan yaron nan kar ka mance ƙaramin yaro ne sosai.
Yaro ne matashi.
Amma ya dambe da masu zahi daidai gwargwado kamar abin da ya shaya ha misali a Bahagon Umaru wanda sun yi dambe ya kai su nawa. Babu kisa. Sannan babban wani abin da ya wanda za ka ɗauko shi dole ka jinjina shi ne ya bige Bahagon Zayyano kamar yau. Kowa ya san Bahagon Zayyano.
Haka.
Ya bige shi yau, aka ce gobe akwai damben kuɗi za ku yi.
Haka.
Abin da muke tunani shine ya bige Bahagon Zayyano yau, gobe idan aka fito, abin da kowa zai fi tunani shine zai tsaya ne ya dage gida ya ce bari ya cije ka arama. To amma yaron fitowar da ya sai kaga cewa ai ma zafin da ya yi da Bahagon Zayyano jiya, wanda fitowar shi ta kuma ya ma fi zayin.
Gaskiya.
Abinda duk ake tunanin cewa zai yi ba shi ya zo ya bi wallahi.
Haka.
Sai dan da ya raka kamar a ce misali yau Junior Ramadan ya bige Bahagon Zayyano, an zo gobe ne za a sake. To haka wannan damben nashi ya kama. Rana biyu, yau da gobe. Wanda yi ma Bahagon Zayyano wannan, ni dai ban san kowaye ba.
Haka.
Amma lalle lalle ina kyautata zaton shi kada ya taɓa mai wannan.
Ta.
Ya bige Bahagon Alkaoje wanda ba tsara dambe shi ne ko kusa.
Bai buge Bahagon Alkaoje.
Ya bige Bahagon Alkaoje, in baka labari ka sani.
Shi ba Bahagon.
Wallahi ya bige Bahagon Alkaoje sosai.
Ta, ya
Wanda da ya bige shi, yaro ne ya zo ɗaukan mai fansa na cikin gidan damben Katsina. Akan tashin hankali, ba ma taɓin shi aka yi ba, kawai akan tashin hankali da tsoro je ya faɗi da kanshi.
Shi Abba.
Sosai.
Na'am.
Kuma sun sake dawowa still kuma ya yi dambe da Bahagon shi dai Alkaoje a cikin wannan gidan, wanda ya bige daga ƙarshen na ko wanda ya bige ni dai.
Dogon BIO.
Dogon BIO, ya bige Dogon BIO. Wannan abin da ya faru ne yaushe? Dan daga baya bayan nan ne ga lokacin da ake da gaf da zuwa azumi.
Yayan Bahagon Buma kisa biyu.
Ya sosai a A nan dai yayan Bahagon Buma.
Kanan dai.
Wanda shi Bahagon Buma misali ma ai zaka ce kamar tsarin damben shi ne. To gaskiya ni dai cikin yaran da nake tunanin cewa shekara ta gaba za su yi tasirin da za su hau wani mataki.
Za su iya
To ina kyautata zaton shi ne na farko.
Shi Bahagon 'Yan Sanda.
Sosai.
Ta.
Saboda idan ka kalli yaron nan yana dambe, shi fa da confidence ke dambe shi.
Da confidence zai ka dambe. Kuma sun yi ta ɗauki ba daɗi da aljanin Yahayan Tarasa gaskiya sun yi a dambe.
Sosai, wanda na ƙarshe ma sai da aljanin Yahaya ya ce hannun shi ya tashi da ciwo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda tabbas tabbas idan dai haka za a je, to gaskiya ba zan ɓoye ma ba, duk cikin sabon fuska ba, ba na tunanin akwai wanda zai kwata kwata abin da wannan yaron zai yi shekara ta gaba. Saboda duk wanda zai zo yana dambe da Bahagon Zayyano da confidence, su Bahagon Alka'oji ya bige Dogon BIO, ya bige Bahagon Buma kisa biyu. To tsakani da Allah shekara ta gaba ni dai na san yadda aka zo an kai to da me. Kuma still yanzu ana ba da ana encouraging din shi. Idan mun barewa ma zai magana, abin da zaka ji ya buɗe baki na cewa wannan yaron Bahagon 'Yan Sanda wanda ya yi ma Bahagon Zayyano yau da gobe. Kenan wani jan aiki ne wanda za a jinjina mai.
Ya yi ƙoƙari sosai.
Wanda shine babban abin misali.
Ta.
Wayannan bige-bigen da ya yi, abu karuwa yake. Kyauta zaton da muke bayan sallah idan yaron ya zo sai karuwa zai yi. Wanda ni dai ban da haufi kan hakan gaskiya.
Gaskiya ne.
Ban da haufi kan hakan. Da haka in dai ana magana gaskiya, yaro dai. Don in aka duba yanayin kamar waɗanda ya bige haka.
Na'am.
To lalle lalle cikin layin matasa dole dole su ka kawo shi na uku ko huɗu.
Ta Shamsu.
Sosai.
Gobe Allah ya kai mu za mu magana dogon nan ta gaye. Da yake lokacin da ya kamata mu dakata ga wannan shiri ya riga ya kawo Shamsu. Akwai dogon ɗan tagaye, akwai aljanin Bahagon Nasarawa, akwai dai sauran
Wanda shi aljanin Bahagon Nasarawa gaskiya kaga abin da ɗaya ɗan lalata mai tafiya shine kuma lamarin dambe ne na abin nan.
Bari sai mun zo gobe sai ka yi wannan.
To shi kenan, Allah ubangiji ya sa muna raye.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin Shamsu Shagon Hassani ga ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Yawa, ina jinjina ga Kanawa, kuma na ga jiya an aiko min sako ana jinjina mai ya kai 30. To don haka ni da ma baka mutukana mutane na ne, don haka ina gaida kowa da kowa wanda ke cikin Kano. Allah ubangiji ya karɓi ibadun mu cikin wannan wata alfarma.